Gasar karatun Alƙur'ani mai girma ta jihar Zamfara karo ta 28 da aka soma kimanin mako ɗaya da ya gabata, sannu a hankali dai ta zo ƙarshe. Fiye da 'yan takara 300 dai ne maza da mata suka fafata daga yankunan ƙananan hukumi 14 na jihar nan a matakai bakwai na wannan gasa. Daga bisani dai Alaramma Yusuf Tukurmaru shi ne ya zo na ɗaya a matakin ƙoli na gasar da ya ƙunshi hadda Alƙur'ani mai girma hizo 60 da tafsiri da kuma ilimin ƙira'o'i ɓangaren maza. Yayin da gwana Maryam Bashir Sanda Gusau ta samu irin wannan matsayi a ɓangaren mata. An kuma naɗa su gwarzo da gwarzuwar shekara a wajen bikin rufe gasar da aka gudanar a nan Gusau.
وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
وقيل الحمد لله رب العالمين.
Gwamna Dauda Lawal, wanda shine babban bako na musamman a wajen bikin, ya taya gwarazan shekarar murna da ma sauran 'yan takarar da suka fafata a gasar, yana mai jaddada cewar dukkaninsu sun yi nasara. Ya hori waɗanda za su wakilci jihar Zamfara a matakin ƙasa na gasar da su ƙara tanke ɗamara don fuskantar ƙalubalen da ke gabansu yadda ya kamata. Bako mai jawabi Farfesa Ibrahim Makari ya nanata falalar karatu da hadda Alƙur'ani mai girma tare buƙatar da ke akwai ga musamman mahaddata da su kasance masu aiki da abin da suka karanta.
Nan ne Bahaushe ke cewa gizo ke saka. A wajen magabata, kamar yadda Ibn Jarir ya ruwaita daga Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya kara musu yarda, ya ce mun kasance idan muka haddace ayoyi 10 daga Alkur'ani, ba ma cewa mun haddace sai mun tsaya mun kyautata fahimtar ma'anoninsu, sannan kuma sai mun tsaya mun kyautata aiki da su.
A sakonninsu na fatar alkhairi a wajen taron, mataimakin gwamnan jihar Zamfara Malam Mani Mummuni da mai martaba sarkin Zamfaran Anka kuma shugaban majalisar sarakuna ta jiha Alhaji Attahiru Muhammad Ahmad sun jinjina wa ɗaukacin waɗanda suka ba da gudunmawa ga samun nasarar gasar, inda basaraken ya ba da shawarar kafa ƙungiyar gwarazan shekara-shekara na musabakar a wannan jiha. Tun farko shugaban kwamitin shirin musabakar na jiha kuma kwamishinan ƙananan hukumomi da lamuran masarautu na jiha Alhaji Ahmad Garban Yandi da alƙalai alƙalai na musabakar Gwani Sadiq Sadiq sun yi bitar irin nasarorin da jihar Zamfara ta samu a matakai daban-daban na gasar da kuma ƙa'idojin da ake bi wajen fidda waɗanda suka fi saura nuna ƙwazo a gasar.
Alhamdulillah, musabaka ta bana ta yi sha'awa, kuma an samu makaranta, wato zarata, waɗanda ba a samu shekarun da suka gabata ba, musamman wato matakai na ƙoli, su ne manyan matakai.
Gwamna Dauda Lawal ya gabatar da cikin kuɗi na naira miliyan 2 ga gwarzon shekarar da kuma gwarzuwar shekara.
This wonderful, encouraging competition.
Waɗanda suka yi na ɗaya da na biyu a kowane mataki daga cikin matakai bakwai da aka fafata a gasar dai su ne za su wakilci jihar Zamfara a matakin ƙasa na gasar da aka shata za a ƙaddamar a ranar 20 ga wannan wata na Disamba da muke ciki a garin Birnin Kebbi, fadar gwamnatin jihar Kebbi. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.